To, muna tare da Right Honorable Aminu Bello Masari, tsohon gwamnan jihar Katsina kuma shugaban hukumar, wato asusun da ke tallafa ma makarantun gaba da sakandare a Najeriya. Your Excellency, kun gudanar da taro a Lagos, me ƙarin bayani?
To, shi wannan taro mun kasa shi kashi biyu. Mun yi na farko a Abuja, kuma muna yin na biyu a nan Lagos. Makasudin shine a jawo hankalin mutane cewa haƙƙin ilimin nan na kowa da kowa ne, kuma kuɗaɗen da ake samu ga hanyoyin da ake kashe su. Sannan a samu shawarwarin mutane da taimakonsu akan yadda za a ƙara bunƙasa aikin ita wannan hukuma mai tattara wannan kuɗaɗe na da ake cewa kuɗin harajin ilimi.
Kamar an yi wannan taro a Abuja, an yi a nan Lagos, jihohi ne za a bi koko shiya-shiya?
Muna da wakilan kowace shiyya guda shida, kuma su ma suna gabatar da irin wannan a jihohinsu. Sun yi a wato kowanne ya ɗauki kaman jiha ɗaya, ya tara sauran jihohin ya yi, kuma suna bin jihohi da makarantu a kan wannan faɗakarwa da jawo hankalin mutane da kuma faɗin yadda ake kashe kuɗaɗen mutane.
Wannan hukuma, tun da take kusan ba a taɓa irin taruka na wayar da kan al'ummar Najeriya game da ayyukanta ba sai da ka karɓi shugabancin. Shin an yi taron Abuja, ga wannan na Lagos. Daga na Abuja, ya kuka fahimci da mutane suka fahimci abin?
To, ai mun ga su kansu wa'anda suke cikin education sector ɗin, wato ɓangaren ilimi ɗin, da yawa ba su fahimci ko kuma ba san ma abubuwan da ake. Kuma a yayin da wa'ansu suka zo da wani nasu tsari na ƙoƙarin kamar su mai da hannun agogo baya, to kaga ɗaya daga cikin dalilan rashin fahimtar ayyukan da ake yi. Kuma shi shugaban ƙasa, tunda ya san abin da ake yi, ya ce a'a, wannan ba za ta yiwu ba, saboda in babu ainihin TETFund, to kamar ka kashe ilimin gaba da sakandare ne a Najeriya.
Ganin Najeriya ana fuskantar matsalar tsaro, TETFund ta yi la'akari da wannan matsala, akwai wani tsari da taimakon manyan makarantun gaba da sakandare domin kare ɗalibai?
To, bana cikin kasafin kuɗi an tanaji kuɗaɗe masu yawa fiye da biliyan 30 domin a taimakawa makarantu kan sha'anin tsaro. Yana ɗaya cikin intervention line ɗin da muka sa, kamar yadda aka sa na sha'anin wutar lantarki da masu da na kuma kamar na tsaro ɗin da aka sa, duka an sa kuɗaɗe domin ana taimaka. Kuma yanzu wannan na san makarantu da yawa wanda aka taimaka musu da wannan kuɗaɗen a kan ƙara tsaro a makarantun.
Kamar yadda na tambaya a baya cewar zuwanka aka ƙirƙiri yin wannan taruka, me ake so a cimmawa ne?
Ai to, ai abin na jama'a ne, a sanar da jama'a abin da ake ciki kuma a jawo su su shigo cikin magana. Ilimi ta kowa da kowa ce, ba ta gwamnati kaɗai ba. Ko shawara da kyakkyawan addu'a ma tana taimako. Kuma idan mutane suka san ga inda ake sa kuɗinsu, to hankalinsu zai fi natsuwa da kwanciya akan al'amarin.
Wani abu, Your Excellency, zuwanka karɓa wannan jagoranci, canje-canje da aka kawo a wannan hukuma, ya ka fahimci yadda su shugabannin makarantun gaba da sakandare suke tafiyar da al'amarin, ganin kun kawo sauye-sauye?
A to, ai ƙara jin daɗi suke yi saboda an ƙaro kuɗi, an ƙaro hanyoyin da suke damunsu. Kuma dai kamar yadda ka sani, ba wanda ya sa masu wani tsanani fiye da abin da dokar da aka aje ta ba su kuɗi ta ce ana ba su kuɗi.
Ba wani tsanani, Your Excellency, in aka ba su kuɗin ba a bibiya kenan?
Ai akwai hanyoyi da yawa wanda ake sanin ka kashe kuɗin ko ba kashe ba.
Akwai hanyoyi da yawa. Kaga dai akwai masu majalisa, za su je su duba, su san kuɗin da aka baku, za su shiga aikin da aka yi.
Daga ƙarshe, wani albishir za ka yi ma ɗaliban makarantun da gaba da sakandare Najeriya?
To, insha Allahu dai, kamar yadda aka ƙara samun kuɗaɗe, to za a ƙara bunƙasa hanyoyi, musamman ta koyon sana'a ɗin nan. Kowa in zai gama makarantar gaba da sakandare, ya gama, bayan ilimin da ya samu kuma ya samu wata sana'a wadda zai iya yi, shi ma ya zama mai ɗaukar aiki, ba wanda yake jira ɗaukar aiki ba kawai.
Yanzu kun gamsu da yadda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ke ba da support, ma'ana ƙwarin gwiwa da karsashi ga wannan hukuma taku?
A ƙwarai da gaske.
Ta yaya?
To ai lokacin da aka zo da wani salo na a ce a kashe hukumar ta koma wajen kasafin kuɗi, ya ce a'a, a batta, dalilin da ya sa aka kafa ta a batta, bayan ba an batta a ƙara mata ma kuɗin. Shine ya ce ainihin development levy ɗin kashi 50% a ba hukumar ta ci gaba da ayyukan take yi.
Alhamdulillah.